Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin da ko da yaushe kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto kuma sakataren ƙungiyoyin masu dambe na masu shirya dambe, ko in ce masu gidajen dambe na Najeriya, haka zalika kuma ambassador zaman lahiya na Afirka, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna maka barka da zuwa koyau a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Tare da ni akwai abokan aiki na Jaruman Dambe TV, Shagon Niga TV da kuma Yan Mazan Jiya, sai kuma Dambe Africa News. Yau za mu tattauna ne akan muhimman batutuwa guda ɗaya, biyu zuwa uku, kila zuwa huɗu, da kuma abin da hali ya yi. Ranka daɗe, akwai magana mai muhimmanci wadda ta taso, wadda mutane ke ta kiraye-kiraye gare ku a kanta. Ita ce babban matsalar nan ta social media da ta taso, wanda duk 'yan dambe yanzu kowa yana da handle nashi, mai TikTok, mai mi, sukan yi amfani da shi don miƙa tura wasu sakonninsu, amma sakonnin ana ganin mafi yawancinsu ba positive ba ne, negative ne. Dan dambe ya kai dan dambe dan uwa ne ya yi aibata shi ko ya gaya mishi maganganu masu zahi ko ya tunzura shi. Ake ta kira, me yasa lokacin da kun ka zauna ku yi dokokin ku ba ku duba irin wayannan abubuwa ba? Amma kai me zaka ce ka wannan? Kana ganin waɗannan abubuwa ko kuma sabbi ne gare ka kai ma yanzu ka fara?
Assalamu alaikum.
Alaika salam.
Gaskiya ka san shi na sani ce maka ita magana ta doka ba ta karuwa ɗaya rana, because kullum wasu abubuwa na iya hitowa waɗanda ake mantuwa da su. Da lokacin da wannan matsala ta faru ta Katsina tahowa yanzu, attention ɗina ya bani na ga abubuwa da dama waɗanda ba su yi daidai ba, kuma waɗanda ba daidai ba ne. Don haka mun zauna mun ƙarasa wannan cikin constitution ɗin, ya zama doka. An haramta maka kai ɗan dambe, idan kana da grudges ko kana da matsala da ɗan uwanka ɗan dambe, ka zo ka yi ƙara. In wani haƙƙin ka ne kake nema, ka zo ka yi ƙara. Duk da mu wa mu masu gidajen dambe muna ƙarar juna, sannan muna zauna mu diba abin da ya kamata a yi, duk wanda ya laihi a mai hukunci. Amma da kai ɗan arewa ko kai ɗan kudu ko kai ɗan gurmaɗa ko shugaban mai gidan dambe ko ɗan dambe ya aza hoton mai gidan dambe ko mai gidan dambe ya aza ko ya zauna ya yi magana ta ɓatanci ga ɗan dambe, mun kashe wannan. Daga yau ya zan doka, duk wanda ya zauna ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, to shi sani wannan ɗan damben da ka ci zarafin shi, ƙungiya za ta kwata mai haƙƙi ne a wurinka. Kuma ina so mutane su fahimta, abubuwan da ka faruwa sun bani tsoro, kuma wasu sun ƙara min ƙwarin gwiwa. Ashe wannan damben da muke yi ba namu ba ne. Wannan al'ada tamu ta dambe ta wuce Tambuwal, ta wuce Ɗan Liti ko Aminu Goje ko Aminu Katsina ko Ɓamɓarewa ko ciyaman na Ogere ko Ali Zuma ko, wallahi tallahi ta wuce. Don haka mu san kalamun da ya kamata mu zan kai. Kuma masu YouTube, ku taimaka muna, idan kun ka ji mun kauce, to kada ku tura, saboda wannan abin da ya faru cikin waɗannan kwanakin ya tsorata ni, inda ya kai har ofis na Inspector General of Police ana kira muna yi muna magana akan wannan abin. Su kaga ya wuce wasa.
Ya wuce wasa, ba zama wasa ba.
Sarakuna suna kallon mu, sanatoci suna kallon mu, House of Representatives suna kallon mu, House of Assembly suna kallon mu, saura manyan mutane suna biye da mu, suna ganin abin da muke. So ya kamata a ce kai, wallahi tallahi, har ƙasashen waje suna kallon abin da muke. Yanzu haka akwai waɗanda na zo suna nan a Najeriya particularly saboda mu wannan harkar ta dambe. Kuma za su zo, za ku gansu a duniya, za su karrama mu, za mu zauna da su, za ku ga abin da ake. So 'yan dambe masu zagin juna, kuna da prospect, kuna da girma, kun fara samun ɗaukaka. So ku mutunta kanku, ku zama da Messi yake, wadda Ronaldo yake, yadda Mbappe yake, yadda su Saka suke, don kuma ku samu ku ɗaukaka. Kullum ina lura sheku, duk sadda za ku wani abu, to ka dibi kimarka da mutuncinka. Yau na je wani wuri da ni da Ramadan, da muka hito a mota, wanda ya bi Ramadan ya hi mutum 50, ga ni ni ɗaya ban da mutum biyar. To yanzu kaddata nan in ce in bugi Ramadan, wallahi suna kashe.
Gaskiya ne.
In yanzu Ramadan na son kuɗi wurin nan da Coca Cola da ruwa, ban san iyaka wanda an kama mu, ga sunan cikin mota.
Kana fama da rashin popularity gaskiya.
A'a, ba wai ban da popularity ba, a'a, su 'yan damben sun hi mu ɗaukaka.
Sun hi popularity gaskiya.
Lokacin da ni tahi da su Garkon Kurma za a buɗe Gwagwalada, da muka tsaya a Rano a Gusau, da nama da ruwa da lemu, wallahi ba mu sai ba, mutane na ba kuma a Zamfara inda ma ba a dambe.
Gaskiya ne.
So yana da kyau ku gane kuna da kima, kuna da prospect, so ku baccin zaren yan uwanku.
Gaskiya ne.
In an samu matsala, in baka yadda baka yi kara gani. So da yau ku kuma masu gidan dambe, kowa zai zauna, har ku yan kallo, ku gyara lafuzan ku akan waɗannan maganganu. Ku kuma masu YouTube, ku taimaka mana. In mutum ya yi magana, na sha faɗa muku, wadda kuka ganin ba daidai ba ne, kada ku azata, don ana kallon kowa.
Gaskiya ne.
Da kun san abin da an ka faɗa min, da kun san questions ɗin da ni ansa, da kun san irin mutanen da ni magana da su, based on hukuncin Alasan ɗai is alone, ku gane cewa mutane sun haɗa appreciating ɗinmu. Kuma mutane, mu ba mu adda dambe ba, mutane na duniya ne.
Amma misali idan za mutum abin farin ciki ya same shi, kana iya yi mai jaje kuma ko kuma
Wannan is good. Ah, wannan ai duk abin da an ka ce ma na ƙwarai na, you can do it.
Sannan misali kana Sokoto, kana son wani ɗan wasa ya zo, kana iya kalubalanta ta ya zo in ya isa ko irin Ana, amma dai mutuncin mutum ba.
Ana yi. Ana yi. A'a, ba daidai ba ne. Kuma ku kuna cin mutuncin yan uwanku, an kashe.
An kashe.
Kwayi za mu hukunta shi.
To duk ana magana ƙungiya, hukunci, hukunci, hukunci. Akwai wani abu guda da koyaushe mu muke magana, su misali masu fashin baki suna yi cewa shin wannan abu da ya kunka kasa cimma ƙarshe ne, shin son rai ne ko kuma a'a abin ya yi ƙarfin kuɗi?
Wani iri kenan?
Maganan matsalar 'yan dambe. Kwanakin baya an ji ku da Sangon, a kwanakin nan an fara jin ku da Ayi Kullum. Wani ɗan dambe an shi kuɗi ya ƙi zuwa, ko ya zo ya fara aiki bai ida ba ya tafiya ta. Kun kasa cimma wannan matsala, yanzu ita ma ta fi kawo muku ta hida muku.
Wannan gaskiya ne.
Son rai ne ko mene ne, ko kuma rashin bin ka'idojin da an ya kamata ku bi wajen ɗaukar ɗan dambe ne?
To ni na ba da laihi a kan wuri biyu.
Na.
Na daidai, akwai sauran da ka faɗi ga mu masu gidajen dambe.
Ina son rai hito?
Good. Yanzu misali inda sauran ya hito, zaunawa mun kai gaba ɗaya, mun kai da mun kai ka'ida, mun kai rubutu. To yanzu kai kaga ɗan dambe gidanka, abinda mun ka ce, idan ɗan dambe ya kira Tambuwal, "Ina son tahowa Sakkwato, kana ina?" Sai ya ce min yana Katsina, ko shina Maraban Nyanya, ko shina Diye, ko yana Lagos. To the first thing ya kamata ni Tambuwal in tambaye shi, in babu son rai, menene tsakaninka da mai gidan damben Lagos? A'a, ni wallahi to a ɗaya ni wasa ba mu yi jinga da shi ba, ni na zo ne na yi wasa, koko ya sami wasan kuɗi na zo na yi. Abinda ya kamata, tunda ina da lamba ta, to zan tambaye shi. In yaro ya ce ma kaka tambaye shi, to kaga akwai rashin gaskiya ciki.
Gaskiya ne.
Amma zan tambaye shi, ok, go ahead ka tambaye shi. Ai mun yi haka nan da yaron ga da ya zo nan, Garkon Cindo ɗin nan. Yana Kano.
Sojan Garko.
Sojan Autan Cindo ya ce min bai da wani contract da Ɗan Liti.
Ni kira Ɗan Liti, ya ce min gaskiya na. Ɗan Liti ma shi ya bashi kuɗin mota ce. Mun yi da wannan yaron, me aka ce mishi?
Bahagon 'yan sanda ko?
Bahagon 'yan sanda. Yana Benin. Mun kai magana, babu contract, babu, ne ba shi kuɗi ya zo. Sannan wanga mi aka ce mai nawa gini. Shi ma da sha'aike duk mun yi da su. Kuma shi ma mai wanda aka tsina ya yi testifying, ya tambaye su, sun ka ce a'a. Su dai sun yi dambe kuma suna son su su ga inda suna. He wish them well. To amma yanzu ka ga yaro ya zo inda kake, ko ya ce yana so ya to inda kake, haka ɗai ka ɗauki 100,000 ka tura mai, ya tashi ya ƙi towa ko ya zama na can ko ya wani wuri, sai ka dawo ka ce kana ƙara, ba daidai ba ne. To yanzu don mu yi avoiding wannan son rai, kuma mu yi avoiding su waɗannan yaran su bar zaluntar mu. Da yau duk mai gidan dambe ya ga ɗan dambe yana son magana shi, ko yana gidansu ko yana gidan wani dambe, kada ka koma ɗaukar kuɗinka ka bashi. An kashe a ba ɗan dambe kuɗi in bai Sakkwato. Duk yaron da zan yi wani contract da shi, to zan sai ya shigo mota zo Sakkwato. Zan ce mai, "Ok, baka da, to taho Sakkwato, ga kuɗin mota." In ya zo ga ku zaune, sai mu zauna. To Tambuwal ya yi kwangila da Al'amin ta wata ɗaya, na ba Al'amin kuɗi ne 100,000 ko na ba shi rabi. To kaga duk mai gidan dambe ya ga wannan, ba zai yarda shi shiga wata kwangila da shi ba. Don in ya shiga kwangila da shi, kaga ya nuna da gangan ya yi. To kaga komi za a yi sai mu yi tsakanin mu da shi. Dan yanzu kaga matsalar da a gare mu da ai kullum. Ka turo min kuɗin da ni baka ka bashi. To na ji daɗi saboda ka gwadi cewa abin ya dame ka. To ai kullum har yanzu akwai sauran kuɗi na a wurin shi. Kuma na kira Ɗan Liti don wurin Ɗan Liti shi. Kun san ga ƙa'ida mu ba a mai da kuɗi. To amma tun da Al'amin ya fara ansu kuɗi a wurin shi, to na ce shi bani sauran kuɗi na. In bai bani sauran kuɗi na ba, to magana ta tashi da ina chairman na dambe, ko ta tashi da ina sakataren dambe. Ni kuma ban kallo na matsayin ɗan dambe. Ni na san hanyoyin da zan bi shi bani kuɗi. Amma da yau duk mai gidan dambe wanda ka son ɗan dambe, ko yana garinsu, ko yana gidansu, ko yana gidan wani mai gidan dambe, shi tabbatar da ya ba shi kuɗin mota, shi zo garin da yake zaune ya ɗauko fom su cika. In baka da fom, ku yi hira da shi, Al'amin na zanne ko mai YouTube ɗinka, ko duniya ta gan shi an biya shi kuɗi. Don haka kaga za mu yi avoiding wannan repetition na abin da ake yi. Ina ganin wannan is the best. Sai mu yi avoiding wannan
Akwai wani ci gaba, miya suna abin nan jama'a, PDF ake kira, in ka yi kun kai takarda ya sauka hannu daga can ya turo ma, kana iya ka watsa ta cikin group, kowa ya ga gasa hannu ne ga naka.
Ko voice ma duk da.
Yanzu Ba ai voice ba.
Voice baya yi. Voice bai aiki, rubuce, in ba rubuce an kai ba yanzu abun nan
Rubucen ma bai aiki, to avoid problem. Dama dai ko ka yi jinga da shi, ko ka ba shi kuɗi, ko baka ba shi kuɗi ba, kai za ka ba shi kuɗin mota ita. Right? To shi zo ga gari.
Kawai yanzu sai dai ya zo ga gari.
Ga gari ya zauna, ga ka gashi ku yi magana, duniya ta gane ku. To kaga in ya taɓa ka, to wannan duk inda za shi na muna da iko mu yi mai magani, mu maganin shi.
Wannan gaskiya ne.
To wannan shine in ai haka kaga an ɗebe shi interest, kuma an ɗebe wani yaudara ko cin amana da 'yan dambe kai.
Mu tsallaka babban magana wadda ta fi kowace girma ga wanga lokaci da muke ciki. Kun ɗauko wata hanya wadda mutane ke ta yaba muku cewa kun ɗauko hanya ta taimakon junanku, idan an ga mutum zai durƙushe kuna ƙoƙarin ku riƙa shi ya tashi.
Wannan gaskiya ne.
Musamman Ali Zuma, wanda kowa ya san ga irin yanayin da yake ciki. To ƙungiyar ku kuma ta shirya mishi gagarumin wato biki na tara mishi kuɗi don ya tallafa shi ma ya sake dawowa ya tsaya da ƙafafuwan shi.
Wannan gaskiya ne.
Kawo yanzu ina magana ta kwana?
Alhamdulillahi, 7 ga wannan wata.
Na'am.
Ranar Lahadi mai zuwa.
Na'am.
Mu masu gidan dambe mu 10 za mu taru a Bego.
To.
Juma'a, Asabar, Lahadi. Za mu yi interstate competition.
Na'am.
Za a aza kuɗi da na ɗaya da na biyu da na uku, sannan za a ɗauki kohi.
Na'am.
Dalilin makasudin wannan taro namu, kamar yadda ka yi bayani, Allah yana iya jaraba kowane bawa.
Gaskiya.
Komi wayonka, komi iyayenka, kuma komi lokacinka.
Mun fahimci cewa shi wannan ɗan uwana mu Ali Zuma yanzu yana facing challenges. So ta haka ɗaya muka iya taimakon junanmu. So mun yi meeting tun kahin a yi sallah, ya kamata a ce an yi wannan, amma ɗaya daga cikin mu ya kawo complain, shine Ɓamɓarewa, cewa zai yi ma makaɗin shi Labaran Ɗan Gwamba ajo. To sai muka ga cewa lokaci ya ƙule, sai aka ci to a ɗaga. Amma kowa is aware, kowa ya san da wannan magana. Kuma in Allah ya so, ranar Juma'a duk za mu taru a can. Za mu yi mai dambe ranar Juma'a, za mu yi mai dambe ranar Asabar, za mu yi Lahadi da safe, za mu yi Lahadi da marici. In an kare competition, wanda ya na ɗaya ga prize ɗin shi, wanda ya na biyu ga prize, ga kohi. Abinda duk aka samu za mu tara mu ba Ali Zuma.
In an ka tashi da wannan hira, za ka ba da kuɗi don ka amince a yi tallace-tallace.
Eh, kuma ba sai mun baku kuɗi ba.
Paid publicity ne wannan.
Eh, kuma na yi magana, na yi magana.
Dole sai ka biya shi.
Na yi magana.
Wallahi sai ka biya.
Na yi magana, ai Ali Zuma ya yi son ka da ni wallahi.
Ina sani. Na biyu, kahin ban kace ma hanzari ba. An ka ce ana wata sai ga wata. Kun yi doka cewa duk wanda zai sa wani abu na dambe ba zai sa shi ya ci karo da na wani ba.
Wannan gaskiya ne.
Ranar a Lahadi mai zuwa mun ji sanarwa daga shi Alhaji Idris Bambarewa cewa zai yi ma Ramadan Garba Ramadan ajo. Haka zalika kun ce za a rufe Gwagwalada, za a rufe Maraban Nyanya, amma kawo yanzu babu takamaiman cewa tunda zai yi ajon nan kenan babu waccan magana.
Ya zo rana guda ne.
Me ya kawo haka? Wata baraka ce ta sake kunnuwa cikin ku ko kuma me ke faruwa?
A'a, wannan renin wayo ne na Ɓamɓarewa. Kuma na kira shi. Ni tsakanina da Allah, duk wanda muke tare da shi ina iya ga mai gaskiya. Ni ban ce ni mai gaskiya ba ne, amma dai ina kamantawa. Ɓamɓarewa shi ya sa mun ka ɗaga wannan bukin. Ɓamɓarewa, wannan abin da ya samu Ali Zuma na iya samun ka. Abin da muka yi da Ɓamɓarewa zamana na sakatare, cewa mun ce mu ni zan bar Sokoto Juma'a, Asibin Lahadi. Ɗanliti zai bar Kano Juma'a, Asibin Lahadi. Aminu zai baro Katsina Asibin Lahadi, Juma'a, Asibin Lahadi. Goje zai zo ranar Asabar da ran Lahadi. Sha'aibu ma, maganar da muka da shi ma yanzu haka shi shina cikin Abuja. You understand? Na Kaduna ko yanzu ya min voice, ya ce shi ma ya shirya. Shi ma ya dan samu problem, amma dai still tun da harkar ƙungiya ta zai zo. Ciyaman na Ogere, wallahi ban yi awa guda da kare magana ci ba. Yanzu kai Ɓamɓarewa, ka diba kai wannan kake cikin Nasarawa. In za ka kashe kuɗi ka zo wurin daidai wurin bukin gaba, ka wuce kashe 5,000. Amma muna Allah ɗaya san abin da za mu kashe.
Gaskiya ne.
Mu ba yaran mu wurin kwana, mu ba yaran mu kuɗin abinci, mu sa su mota mu tai da su. Ni na yi magana da kai cewa Ɗan Liti ya yarda zai rufe Gwagwalada. Kai ma ka rufe gidan dambenka for just one day. Ka ce min idan kai haka nan kana da expenses, ni ce okay. Hannu wani abu kake nuna min, wanda ke kallon damben Nasarawa bai zuwa daidai kallon dambe. For the safer side, don abu ya zauna lafiya, na ce maka to ka ba mu 'yan dambe. Har muka lisahin 'yan damben da za ka ba mu. Wai kwatsam sai ni ji kana sanarwa. Ramadan ɗin nan da kaka magana fa yana nan tare da ni Sokoto, ya zo neman magani. Ramadan ba kai magana da shi ba. Ramadan bai ce maka yana son ka samu ajo. Kuma yanzu jama'a, duk wanda ka biɗa ci gaba, shin menene dalilin Ɓamɓarewa na samu Ramadan ajo ranar Lahadin da za a taimaka ma Ali Zuma? Kuma ina son ka gane wannan wayon da kake bai, ni I advise you ka bar wannan ƙungiyar, don kai ba alheri ba ne a cikin ƙungiyar mu.
Mahi yawancin waɗanda za su zo ajon nan na Ramadan za su je daidai, kuma wata rigima na iya haɗuwa su ga ya ga kamar ba su yi mai kara ba, an samu ajo sun ki zuwa.
To ba a taimake shi, in dai taimako ne aka son a yi. In dai taimako na, bambancin wanga sati da wani sati mai sama ba wani abu ne.
Sannan nan ma Sokoto yana da alkawarin shi ma.
To muna yanzu haka yana cikin motata. Wallahi tallahi ni ja kire shi da shi da Aliyu Muhammad. Kana ce mai wai wasu masu gidajen dambe wai ba su so ne, suna son a ɗaga ajo na kai ajo na zaka yi. Kai ka yi musu Ramadan ne? Na rance da Allah, abin da ni ma Ramadan Kila haka kare damben ka ba kai mai shi. Kuma ni Ramadan bai wani shi ga dambe ba. Sadda Bahagon 'Yan Sanda na gidan yari mun yi mai. Sadda Bahagon 'Yan Sanda zai hito a gidan yari mun yi. Ni ka tambaya, ni ina yin abu saboda Allah, domin na san yau waɗanga da kaka gani ba kowa ba, gobe Allah na iya maishe su kowa. Amma dai ɗabi'un da kake yi yanzu, in babu wani abu cikin ranka, ya za ka sa mai ajo? To ga yanzu duk waɗanda mun ka ɗauka 'yan dambe waɗanda za su je su yi dambe gidan Ali Zuma, a'a, za ka yi da su. Wanda zai taimaki Ramadan kila yana sha'awar da to daidai ka samu dambe Maraba ya bai zo ba, ni taimako ne kai. Kai kana da wata ƙarya ta yi mutane ne ko kai haka ne don Ali? To in duk abin da Allah ya kaddara Ali Zuma zai samu, wallahi ba ka gana. Kuma ni am disappointed in you. Kuma na ji ka muna tare da yaron ka kira shi a mota, ba kama san halin da shi ce ba ko da ka samu wannan ajo. So amma abin da kake yi, you go ahead.
Shawarce, idan za ka ba Ɓamɓarewa shawara kan wannan abu a matsayin shi na ɗaya daga cikin ku, wace shawara ya kamata?
Na ba shi tahi 10. Na
Ya rufe shi, ya bar ajon nan sai sati na sama ko kuma ya ci gaba?
Ya ce bai Mun ce mana, ni na ce mara nan ai ya hira, muna zaune tare da ni ya hira. Shi je shi abin da duk Allah ba shi shine rabo ne. Mu ma in mun ka tashi, mu ma za mu taimake shi to the best we can.
Gaskiya.
Amma dai wannan Lahadi mu muna daidai, kuma mu Ali Zuma mun ka shirya mu, kuma wannan magana ta yi sati 3. So in wannan ra'ayi ne yayi, son rai ne na yayi, kuma shi je da sauran shi, ba mu da matsala da wannan.
A ranar Lahadi an haɗu gidan Ali Zuma, kun yi alkawarin kowa zai je da 'yan wasa. 'Yan wasan nan duk duka ina ga yanzu sallah, ina ga kila da gobe da sati guda, gobe Laraba kenan nika tunani ko?
Eh.
Sallah da sati guda. Sun gama dawowa daga gidajensu wurin sallah.
Ai duk wanda adda invitations, yanzu haka akwai ɗan dambe nan guda biyu waɗanda chairman na Ogare ya ce in ɗauka mai su a tambaye su. Domin wannan damben challenge ne. Ni dai na tabbatar da ni zan ci koyi.
Ah, tun kafin a buga?
A ni ka san haka ne.
Kana alfahari da yawa.
Na ga mutane na ga mutane Na ga mutane in ni magana, sai su ce na cika.
Ka je Birnin Kebbi fa sun yi bulala, ka tuna? Sai da ka gama cika baki.
Wallahi ba kuri bane.
Yarda da kanka ne kai.
Ba alfahari bane. Babu mai zuwa da niyyar a buge shi. Ni dai ina da yaƙini bi iznillahi, bisa ga ƙoƙarin da ni duk sanda ni ta yi gasa ina iya ƙoƙari na sai na cimma abin da nake so. Ba kuri bane. Ni ina da 'yan dambe na guda biyu. Kuma da ba mun yi saurin wannan interview ba, kowa ya bani wanda za a yi, amma dai ban yi da compiling list ba da na faɗa ma kowa. Amma dai don haka kowa shi sani, 300,000, 500,000, 300,000, 200,000 su ne za a ci da kohi. Don haka Sakkwatawa, ku yi mini addu'a, ranar Lahadi da marece za a bani kohi na da dubu na 100 in dawo da su insha Allah.
Kana tunanin kana da makaman yaƙin ga da ka taro wai?
Ai ni to duk wahini.
Kana da makamai wai?
Wallahi ni babu wanda hini. Saboda ni Ina da sinadarin yaki.
Kana da sinadarin. Ciao.
Dan Liti ɗaya na da Aminu kawo na Katsina, sai ita Katsina ai gidana ce.
Ka san ka san mabugar su.
Don haka ita na san ta. Kada ma ku roki Allah ma kashi haɗa muku Katsina. Kai kuma ɗan Liti mun haɗu Mina, mun haɗu Maraban Yanya, na zo cikin Kano ma na yi. So ni ban tsoron ka. Kai Sha'ibu, kai tausan ka ne ka ji.
Shaibu Ado.
Eh, shi Aminu Goje na ma diba na gani. Na san bai ma da waɗanda ka yi fuskanta. So wanda ɗaya a opponent ɗina, wanda a fix opponent ɗina wanda nika ganin muna iya, shine Aminu Katsina da Mamman Bashar Daliti.
Su waɗannan za su iya kawo maka.
Na ji Aminu Katsina na magana ɗan mage. To ni da adda garkon kurma aka haɗa da ɗan mage. Eh.
Gaskiya fa.
Alamin.
Har yanzu akwai bashi kan Aminu kenan.
Wallahi akwai shi. Wallahi tallahi akwai shi.
Tau.
Don haka
To sai wani na kuma shi ka kuri da shi bai.
Shi wa?
Shi da ya ce yan magi shi kenan ya shiru.
Shi ya ce zai ba da Salaka ko Dogon Messi. To ni da adda Shagon Jango aka gwada ma Dogon Messi. Ni da adda Dogon Bahagon Zayanu. Eh.
Gaskiya fa.
Gani da Bahagon Ramadan, gani da na Dada, gani da na Maiwa, gani da Bahagon Umaru.
Ga Bahagon 'Yan Sanda.
Ga ta an tashi. An tashi. In ma kuna so ku roƙe ni in ba ku yadda da
Shin wai mutum nawa nawa na za ku taya da su kowa?
To ni dai mutum huɗu zan da shi.
Hudu cif.
Amma kowane mai gidan dambe cewa an kai kawo biyu. Ni ma biyu din, domin muna amfani da strategic area. Yanzu in baka da yan damben da kamace waɗanda za mu dambe, saboda unity ne mun ka kira. So it's allowed ka ɗauki wani don ka zamanto kai ma kana da equal participation. Don yanzu in ka ce yaro gare ka, ka haɗa shi da babba, kaga ba mu baka adalci ba.
Gaskiya ne.
Yana iya wanga da kaka so gida na yake yana contract. Ba yaƙi ba ne.
Ba yaƙi ba ne.
Ko ma buƙata ta kaka ana baka ka ta kai abin zaka yi shi ya dawo don ya samu.
Gaskiya ne.
So ku ɗan dambe, kowa ya san wane ne Ali Zuma. Ali Zuma ya buga dambe. Ali Zuma ya yi contributing ga district history na dambe. Kowa ya san abin da addini ne. So don Allah ku ba shi goyon baya. Don wannan bai ƙi kowa ba. Kuma idan muka zo aka yi meeting aka ƙare, to bayan sati 2 kuma za a yi wata jiha.
To.
Zamana na sakatare ma na yi unhwani da dama ta, bayan sati 2 za a to Sokoto.
Za a zo Sokoto.
Eh.
Wai misa ba a taɓa match da Kano da Sokoto ba? An daɗe ana wa gaban muhawara. An daɗe.
A muna yi.
An yi ta da ni da Mamman Bashar Ɗanliti.
To To yanzu tsaya.
An yi ta da kai gabana. Misa tsoro ne haka yau?
To
Na ga kowa kana ja match banda Bashar Ɗanliti.
A ni da shi da banza ta ina Katsina. Ai banza ta ke.
Eh, to amma baka taɓa kawo shi a matsayin kana riƙe da Sokoto ba. Saboda jayayya gare ku, wasu ce jami'a tana Sokoto, wasu ce jami'a tana Kano.
Su firamare.
Shin wai ba a raba gardama ga a huta wai?
To yanzu Ɗan Liti na baka challenge, ka ɗauko biyu, ɗauko biyu mu haɗu. Mu kada a samu ciki.
A in an kare dai irin match ɗin nan da kun ka saba shirya in wani abu ya tashi babba.
To haka kaka son ayi.
Ai ni na hison in ga ta an yi ta ta kare, ya taho da shidda ka taho da shidda.
La ilaha Ka san Maraban Yanya?
Cikin kwana 2 a yi ta ta kare. Kowa ya ɗauki girma. Eh.
Rantsuwa ni da Allah.
Sai ka kai shi kasa.
Kuma wallahi lahi 15-0 ni mai.
Na tuna Bahagon Madaki da Bahagon 'yan sanda.
Har hili an bani. Da Bahagon 'yan Sanda.
Kai.
Ka tuna ɗan Alhaji yana lokaci ne na haɗa shi Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu ya tsuma da shi.
Ka tuna Ali Kanin Bello da Audun Tunga. Ni lokaci nika bai sannan. Minti 2 nika cewa ko 3. Da ni ta festival a Delta. Tsaye nike. Mage! In ce minti 3. Hitting point. Garkuwan ko ni cin gold medal uku ne ci the first time I go. Kuma da ni ta yi dariya ta suka yi.
An ce ba haka yau tambalan gada duk ya taka kisa shi kai ma.
A'a, shi sannan Abuja ne.
Eh.
Wannan na Abuja ne. Fili wancan ne.
Na gane.
To anan nisan shi shi ma ai sai kaga sai da ɗauko shi da shi.
To.
Saboda ya gwada mana bane.
Da dai kana rera tarihi su kansu sun sani, shi yasa ba su jan kama shi ko.
Kowa bai yi.
Jama'a, kana da tambaya? Malam Buhari, Zuka, Mallam Shamsu. To akwai wani abu da kake so ka kara?
Wai ji wai yan jarida wai su to wai ba su da tambaya.
Eh.
Wannan ba daidai ba ne.
Ya danganta. Eh, kila duk abin da ya kamata mu tattauna kila mun tattauna.
Tsoro na suka yi. Ba tsoro na suka yi.
Na dakatar da nawa ba.
Eh, kai baka iya komi da ni, an ce wai kai wai shege da wurin tambaya. Ni maganin ka ni kai.
A yanzu dai ka gama kai ma naka bayani.
Ni na gama.
To na kure ka kenan.
Ai dama point inda ni taho da su. Ai tun da ni fara kai kai min tambaya.
Gaskiya ne. Har yanzu babu wata tambaya da baka ansa ba.
To alhamdulillah.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a madadin abokan aiki na gaba ɗaya da kuma shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.